Yara na nan a cikin mu, suna nan ba su da laifi. Mun gane wannan? Allah ya ji tausayin mu kuma ya buɗa. Last year, ina tuna Ramadanan last year, mutane ba a zata za a yi walwalan da aka yi ba a last year. Mun gane wannan? Ba a zata za a yi walwalan da aka yi ba a last year, amma Allah ya buɗa. To wannan ki duba ki ga me matsalolinki. Ke yanzu, ni yanzu, malama da dukkan mu da muke cikin masallacin nan da wayanda suke jin mu ma a speaker, menene matsalolin mu? Kin yarda da Allah? Ki tambaye kanki musun problem ɗin kenan. Kin yarda da Allah? Idan kin yarda da Allah, zaki san cewa wallahi billahi idan kina cin halal, kina shan halal, kina yin abin da Allah subhanahu wataala ya ce a yi, kina barin abin da Allah ya ce a bari, kina bin sunnan ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam daidai gwargwado, wallahi billahi Allah zai mana. Muna kyautata ta, ba na kirki ba ne. Allah ya san watakila kina masa wani aiki ko akwai wasu abubuwan da kike yi da Allah yake son ya ba wa ƴarki miji na gari, na gani na faɗa. Amma sai ki ƙara haƙuri. To ni ina ganin aljanu ne, wallahi aljanu ne. Eh, har wacce ma ta yi aure, ta yi aure, wannan ma tana zaune. Eh, to hannu ne, hannu ne. In ba kishiya ba ki fara zarge-zarge. Ga wata masifa da muka sawa kanmu yanzu, sai ki tashi kawai ina zaman zamana ni, sai a ci gaba da kira na, malama me ya fassara? Ke ce kuna ina fassara mafarki? Don Allah ku rufa mun asiri. Ku yi wa Allah ku rufa mun asiri. Wallahi tallahi ku rufa mun asiri. Muna ganewa? Yawa, mafarki Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana, in kin san me kike yi, za ki kwanta da daddare, ki alwala, ki karkara daranki, ki kula zan na kul wala falin inasi, su amana rasulu, su suratul mulk ake karantawa, ko ki yi addu'o'in da ake yi, ko idan aka yi kwanta a hannun dama. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan mutum ya yi mummunan mafarki, ya tashi in yana hagu ya koma dama, yana dama ya koma hagu, yayi la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ko wani ana cewa subhanallahi walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billah. Haka ne, idan zaki iya tashi ki alwala, ki zo ki sallah ko da raka'a biyu ne, ki nema tsari daga sharrin mafarkin, ki nema alkhairin wannan mafarkin. Mun gane wannan? Ki nema alkhairi. Amma ki fara neman kuma fassarar mafarki yana da wani abu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana, duk lokacin da kika faɗa mafarki ma wata ko ma wani, ya miki fassara, fassarar zai biki. Shi yasa zaki dinga gani, ni lokacin da na yi mafarki, wallahi mafarki na duk yana yi, ko mummuna ne ko ka saboda faɗe faɗe. Wallahi faɗe faɗe ya miki yawa, faɗe faɗe. Ke ba ki da aiki ko ba za ki iya sirri da ubangijinki ba? Ba ba. Kure ki kina abu na kwana ɗaya me zai yi, za ki gane me zai yi, za ki gane me zai yi. Ai, da wayanda suke zagi na, na faɗa. Yawa, wannan shine topic na Ramadan bana. Yawa, ina faɗa, duk wacce ta zage ni a fili, a ɓoye, a ina ma, duka na yafe. Na yafe. Wallahi ba kin zage ni yanzu na faɗa, na riga na yafe. Wallahi na yafe miki. Dai ki ta zagin Juwairiya. Irin ku, irin ku ne kuke taimakon Juwairiya. Idan ba ku zagi na ɗin nan, da ban kai inda nake ba. Wallahi talla, ci gaba da zagi. Ina godiya, Allah ya saka da alkhairi, ci gaba da zagi. Allah ya taimaka. Sa'annan ko yau mun fito muna karanta wani aiki ne zai ce miki karki sallar la'asar ko sallar asuba, dan girman Allah. Ke kin san mutum yana nufin ki da alkhairi Allah. Ke kin san mutum yana nufin ki da alkhairi? Ke ganin namiji a duniya yake bin mace ta bar tsarecin ta, haka aljanu suke bin tsareci. Wallahi saboda ba su an gyala ya furfa al'aura. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu. Wallahi haka ake faɗa. Gyala ai ya furfa al'aura, in kika sa hijabi yana nuna shape. Wani irin hijabi kika sa, that is the question. Wani hijabi kika sa, that is the question. Tambaye kanki wani irin hijabi kika sa. Eh, ba mu ne ban aka ce mana bari kaza mu ce a'a ba kaza ba, bari kaza mu ce ba kaza ba. Yau ƴaƴanmu sun lalace, kiga suna shiga lungu lungu, sako sako. A cikin namijin da zai neme ke da mutuncin ki da kima ki, na rantse miki da Allah gwara ki mutu baki da aure da ya kai ki ɗakin wata wannan iska. Gwara ki mutu baki da aure wallahi. A ce yau kai Allah ya mata albarka, ai ta miki shaidan kirki, Allah ya rubuta ce wannan ɗan iskan uban naki a gaban yarsa. Ko ba ɗan iskan uban nan naki ba, sha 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 banza, ki ta zagin sa. Ko ta tsine masa, Allah ya tsine masa albarka. Na san iyaye da dama, wata mata addu'a ta yi, ta ce Allah ka wulaƙanta shi ya zama to ni nake ciye da shi, ta ɗauka wani abin kirki ne. Wallahi bai isa ya sa hannunsa a komai ba, albarka baya yi. Ba abin da yake sa hannunsa a cikin albarka yi. Ya zo kuma ya zama damuwa. Sai dai ta ciyar da shi. Ke ki zo ki zama dan bakin addu'a kina ciyar da mijinki, ba masifa ba ne. Addu'a ba ko bakin ki ne wallahi kake masa bakin addu'a, saboda mala'iku suna karɓan addu'ar nan, suna miki addu'a irin abin da kika roƙa.
Me yasa ba za mu yi wa juna addu'a na alkhairi ba? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana zannu bil mu'minina khaira. Mu yi wa mu'minai zaton alkhairi, amma ba mu da uzuri. Ba mu da uzuri. Daga yau ɗan abu ya faru ya je ba sai mummunan shari, kullum kazafi wa ƴan uwa, hasada, shari, kullum aikin mu kenan. To ya za a yi addu'o'in su karɓa, su karɓu? Ya za a yi? Lokacin sallah ana kira, lokacin sallah kina ji, amma kina gindin TV kina kalla kallon banza. Miji zai magana kina ganin bai isa ba saboda babanki wani ne. Kina gaya masa maganganu. Yau mun zauna mun tare ba mu san me muke ba, daga zagin shugaban kasa sai zagin gwamnoni sai sanatoci sai malaman mu. Ai saboda wannan ba malamin miki ba, kin sha shekara nawa yake karatun sa? Kin sani? Tsakanin da Allah fi sabilillahi. To wayannan ne za mu gyara kafin ki san cewa ke karan kanki wallahi wata ta san in ta yi addu'a ba za a karɓa ba. Wallahi kin fi kowa sani. Ta ya za ya karɓar da gulgulo? Allah yana son da gulgulo ne? An ce inna Allah ta'ala tayyiban la yaqbalu illa tayyiban. Allah madaukakin sarki mai tsarki ne, baya karɓan wani abu sai mai tsarki wallahi. Allah mai tsarki yake karɓa, baya karɓan wani abu sai mai tsarki. To kina gaba dole kina to muna ta yi ba, kina ta yi za ta bake Allah ne zaki bashi da gulgulo? Ke a da gulgulo ya hallace ki? A da gulgulo ya hallace ki? Tsakanin da Allah fi sabilillahi dole mu san girman Allah, ki gyara halayyanki, ki tuba zuwa ga Allah. Allah ce inni la ghaffaratu liman taba wa amana wa amila salihan thumma tadaw. Allah ce ni ina gafartawa ne, ko inni la gafaratu, ni ina gafartawa ne ga wanda suka tuba, suka yi imani, suka yi aiki da kwarsa suka shiryu. Abinda Allah ya ce kenan. To ina da kina ce attaqwa ha huna. Allah ne ya faɗa inni la gafaratu liman taba wa amana wa amila salihan summa tadaw. Ko haka ne? To ke kin ce ba haka ba ne ki a gaban ki. Kin ce ba haka ba ne. Kin zauna kina fama kina nuna ƙirji kina wani kafafa. Ai Allah ne fafa. Ai Allah ne. Ki je ki duba ki binciki kanki. Me nake yin daidai, me nake yin ba daidai ba. Ki ta istighfar, ki daga hannunki ki roki Allah subhanahu wataala. Ki ta roƙon Allah, Allah subhanahu wataala ya yafe miki, Allah ya yafe miki, Allah ya yafe miki. Ki ta gaya wa Allah, kina roƙon Allah subhanahu yawa ta istighfari. Wallahi je wata mata ta kira ni sai sujudu shukur. Ta ce tana kuka da hawaye, ta ce mun a ta yi ta addu'a, ta ce wallahi mijin aure ya gagara. Na ce mata wallahi Allah shine, ni na imani da Allah, idan lokacin ke zo Allah zai baki. Mai magana da ita last 2 months. Kawai sai na ce mata ki je ki sunkuya, ki gyara ayyukan ki, ke kika san waye ki, bal insana la nafsi basira. Ke kika san waye ke, ki gyara ayyukan ki tsakaninki da ubangijinki, ibadanki da mutane, ki rabu da cuta, ki waye, ki je ki ta istighfari kina gaya wa Allah. Sai jiya ta kira ni, tana kuka tace malama ara an kawo kuɗin aure na. Bayan sallah za a yi aure na, ai ba san lokacin da na faɗi na yi sujudu shukur ba. Wallahi tallahi. Allah bai bani kunya ba da ikon Allah. Yanzu gobe in an ce mata ga Allah ta roƙi Allah, za ta roƙi Allah. To ta san Allah ne mai yi, ta yarda da Allah, ta roƙa ya bata. Haka ne ko ba haka ba ne? To me yasa ba za, me yasa ba za, domin sai kai kuka ka gaya wa Allah, ka roƙi Allah. Fuskantar taro kamar wannan wasa ne? Kuna ganin wasa ne? Wallahi ba wasa ba ne. Amma idan ka roƙi Allah, ka kaskanta da kanka, Allah shine mai yi zai maka. Wata ido kawai in ta kalle ka da shi wallahi sai ka ji jiri. Wallahi ba wasa ba. Ta kalle ki da ido bar da addu'a ba sai kin ji jiri, ki ji kamar zaki faɗi. Muna ganewa? Muna ganewa? Wallahi wannan shine magana na gaskiya. To kina gani balle wani miji yana da kwarjini. Yana da kwarjini. Akwai da yawa da ake fara ba shi da mafaɗi, wallahi ba shi da mafaɗi, ba shi da mafaɗi, ba shi da mafaɗi. Ubangijin da ya hallace shi yana nan. Je ki wa Allah magiya, ki gaya wa Allah, ki tinkare shi aka duka an rufe bakin shi. Ba zai iya magana ba. Ki gaya masa, ki masa addu'a na alkhairi, ki lallashe shi, ku zauna. Allah zai matuƙar auren kike nufi da alkhairi. Amma saki yau a sake ki, ƴaƴanmu duk sun taɓe a doron ƙasa. Ki fita tarbiyyar yaran su lalace. Idan kina nan ko ba komai, wa'annan yara in kika zauna kika yi haƙuri a kansu, suka zo suka zama wasu abin da za a yi alfahari da su, ashe wani abu ne. Muna ganewa? Ana ta complain maza yanzu ba sa ciyar da mata, maza ba sa, ba zamanin nan aka fara maza ba sa ciyar da mata ba. Muna ganewa? Ba zamanin nan ba ne. Akwai wanda Allah ya buɗa wa matar ya fi namijin, akwai wanda Allah ke buɗa wa namijin ya fi macen. Haka ne? Idan kina takama cewa a gidanki ba a cin abinci, a gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam an yi. Nana Aisha Allah ya ƙara mata yadda, babanta multi billionaire ne. Sayyidina Abubakar Allah ya ƙara masa yadda, multi billionaire ne. Tana ba wa sauran kishiyoyinta labari, matan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ta ce a jahiliya mahaifinta ya mallaki ukiya dubu so dubu, huge amount of money.
Babanta. Amma akwai lokacin da Sayyidina Umar, Allah ya kara masa yadda, ya ce ya je gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya gan shi ya kwanta a tabarma, ko filo babu, zanen tabarma ya fita masa a jiki. Ya duba ɗakin gabaki ɗaya babu abincin da za su ci. Yayi kukan fitan hankali don hankalinsa ya kwanta, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kwanta masa da hankali. Yace makota suna kawo masa nonon dabbobi yana sha. Nana Aisha tana faɗa ta ce za su iya yin wata 3 daga ruwa sai dabino suke. Tuntuni kin baza shi a social media, a Facebook. Tuntuni kin nema wata wai ita blogger ko blogger? Eh, wata blogger, wai blogger, wai blogger daga Juma'a. Kina zaune ki ta addu'a wannan lokacin. Muna ganewa? Sannan akwai wani lokaci kuma bayan sallar la'asar ranar Juma'a. Bayan sallar la'asar wannan lokacin shi ma lokaci ne na karɓan addu'a. Ki natsu, amma lokacin kina nan ku ga wannan Yahudu da Nasara abin da suka mana, sai suka ɗauki program series suka danna mana bayan la'asar. Za ki zo wurin ki ga ko sallar la'asar kike zuwa magariba hankali baya jikinki, duk azkaran nan ba za ki ba. Ke ba za ki azkar ba, balle ki zauna ki tuna cewa a wannan lokacin akwai wani lokaci na karɓan addu'a, bar ki roki Allah subhanahu wataala Allah ya karɓa miki. Ba za ki ba. Ina ma kika san ana yi, ba ki ba sani ba. Ai ba ki sani ba. Kina zaune kawai kina ta yin abin da kika ga dama, kina abin da, amma idan kika zauna kika san wa'annan lokuta opportunity kaɗan a rayuwa wajen neman tsira daga duniya zuwa kiyama, wallahi Allah ya baki aljanna ba ta barin shi. Duk lokacin da ka samu, shi yasa ki yawaita sadaka, ki yawaita magana na alkhairi. Ke murmushi wannan kina yi ma sadaka ce. Murmushi, ki yawaita murmushi sadaka ce. Kana dinga ganin ki kuma bakanta fa. Kaiwa, ta Hajiya Maryam ina ta a kin ga baki ga kawana ba, ga tana murmushi ba, ko gani ba, ko gani ba. Kina ganin ta kawai sai ki ji daɗi saboda kullum tana da murmushi. Muna ganewa? Sannan a cikin dare, watan ƙarshen dare, a cikin dare, ƙarshen dare. Muna ganewa? Ƙarshen dare ki ɗaga hannu ki roƙi Allah. Ki gaya wa Allah buƙatunki. Shi yasa kullum nake gaya wa mata, ba kwa gani idan aka kusa Ramadan sai ki jara, wallahi dama ina da ciwon ulcer, ni wallahi ina da ciki, ciki kaza kaza. Ina jin Professor Rijiyar Lemo yana faɗa ce ki sani cewa idan kina da ciki ko kina da ko kina shayarwa, ba fa cewa kai ba za ki azumi ba fa. Gwara ki sani sai idan ya gagara ciwo likita ya ce ba za ki iya ba, amma ba inda aka ce mai ciki da mai goyo sai dai in yaron zai wahala ko wani abu. Kowa azumi yake yi bai Allah. Kina neman su saboda tsabaragen ba ma azumin nafilfili, ba ma yi, ba ma yi. Ana fara Ramadan sai ki ta fara cewa wallahi ina da wani mummunan ulcer, tana gaya malama saboda malama ta shaida kar ta ce ba ta azumi, can in dinga bibiya saboda ba gaskiya. Dama ibadan bai dame ki ba. Mun sani cewa azumi yana cikin ɗaya daga cikin maganin ulcer, saboda yana levelizing, yana leveling cikin ɗan adam. Guda nawa ne masu ulcer da yake sun yi, guda nawa ne masu ulcer da yake sun yi niyya, guda nawa ne masu ulcer da yake sun yi niyya, guda nawa ne masu ulcer da yake sun yi niyya na alkhairi sun sa Allah gaba suka. Idan kika zo kika ce halal ne ki sha magani don ki tsaye da haila, idan maganin ba zai cutar da ke da sharadin, idan maganin ba zai cutar da ke ba. Amma ya kamata ki gane wani abu. Me ya kamata ki gane? Cewa waye ne ya ki za ki ke wa azumin? Wa ke wa? Ban ji ba. Mun tabbatar da Allah ke wa azumin? Waye sa ki sallah? Waye sa? Waye sa kina wannan ulcer bai tashi ba. Muna ganewa? Sannan lokacin ruwan sama, idan ana ruwan sama ba surutu ake yi ba, lokaci ne na karɓan addu'a. A lokacin da ruwan sama yake sauka, lokaci ne na addu'a. Sannan bayan kiran sallah, wata ma ba, na? Wai 10 minutes to time. Bayan kiran sallah, muna ganewa? Bayan kiran sallah sai ki zauna ki yi addu'a ko? Sannan ana kiran sallah kina faɗa misalin abin da limami yake faɗa, a ladani yake faɗa. Mun gane? Idan aka gama sai ki yi addu'a. Kin gane? Sannan a daren Laraba shi ma ana karɓan addu'a. Lokacin shan ruwan Zamzam, in kin je maka, Allah ya sa kin je maka, duk lokacin da kika samu ruwan Zamzam zaki sha, shi ma ana addu'a. Allah wanda ya sa mu koma, kuma wanda ba su je ba Allah ya sa su je. Allah ya sa mu je baki ɗaya. Sannan bayan karatun Alkur'ani, yanzu wata ne na karatun Alkur'ani. Duk lokacin da kika yi karatun Alkur'ani, ki ɗaga hannunki, ki ɗaga hannunki sama, ki koma gefe ko minti 2, ki ɗaga hannu, ki ɗan sha ruwa tukun, ki ci dabinon ki ɗanye in akwai. Idan babu ɗanye, ki ci busasshiya. Idan babu busasshiya, ki sha ruwa.
Zahaba zabu wa tilatul uruq wa sabata al-ajr insha Allah. Ki gaya wa Allah, ki daga hannu ki roki Allah, Allah ka karɓa azumin nan nawa, Allah ka yafe mun kurakurai na, kin san me kike yi, na dan sace sace, Allah na roƙe ka ka yaye mun wannan masifa, ya Allah gani da gulma, Allah gani da ƙarya, kin san kanki. To kin gani ƙaryan ƙarya, kin san ai mun san halin mu, sharrin da kike kukkullawa kin sani. Wallahi ki roƙi Allah, ya Allah kai ne mai karɓan addu'a, na san wannan halayya ba kyau, ya rabu da zan kana shi, ya Allah ina roƙonka ka taimake ni, wannan halayya na zina kike yi ne, ƙarya kike yi ne, ha'inci, zalunci, hasara, jini da kai ne shirka, abubuwan da kike ki ta roƙon Allah ya yaye miki. Mun gane wannan? Sannan a cikin watan Ramadan duk lokaci yanzu nan aka zo kina zaune nan, ga masu carbina, ga masu istighfari da baki, ga waye ana ta fama ana yi. An nutsu banda Ramadana da albarkar watan Ramadana nake kira mata, ina zaki gansu haka? Wa zaki gani ya tuwo miki? Wallahi ai dama za mu je ka za muna ganewa. Sannan sai kwanaki 10 na farkon watan Zulhijja, shi ma lokacin addu'a ne. Ranar Arfa lokacin addu'a ne. Daren Lailatul Qadari wanda ake anticipating, kun san wannan goman ƙarshen ba a bacci, ba a bacci, ba a bacci. Mun mutum suka je suka yi wani abu kulumboto aka rufe musu baki. Na ji mamakin wannan abun ne kam, na ji mamakin wannan abu, kuma bata gaji ba, tana cewa ina da wani abu in bata, ni ma don bata rufe min baki kenan. Kin gane? Ni dai na mata nasiha, na gaya mata gaskiyan al'amari, ba yanzu ake ji ba, ba yanzu ake ji ba. Ki je ki kwanta ki mutu da bashin mutane, wallahi gwara ki riƙa zuwa kullum. Muna ganewa, ki riƙa zuwa kullum kina roƙon wanda bashin ki yake wurin su, ko sun yafe a haɗa su da wanda suke wata rana in Allah ya ga da gaske kike, wallahi Allah zai biya miki bashi. Ki yawaita salatin Annabi, da ikon Allah Allah zai biya miki bashin nan. Sai ki ga kin samu, kin Allah ya buɗa miki inda ba kya zata. Amma ke tunanin ki kullun yaudara, wannan halin I'm still insisting, ki roki Allah ya yafe miki. Sannan azumin Monday da Alhamis, duk lokacin da kika yi azumi ko na tsakiyar wata guda uku nan, in dai azumi ne, in dai azumi ne akan ƴan agaji bana, ƴan agajin mu sun fi ƙarfin ku rena su wallahi. Ƴan agaji sun fi ƙarfin su ku rena su. Yaushe ƴan agaji za su zo suna ta aikin Allah? Ki duba idan kika ga ƴan mata a agaji, percentage 10 kawai zaki gani, percentage 10 kawai zaki gani, percentage 10 kawai zaki gani. Tsakani da Allah muna ganewa wajajen karɓan addu'a, aba wajen karɓan addu'a ne a dutsen Safa, a dutsen Safa Marwa, a wurin karɓan addu'a ne, su Jamra wurin karɓan addu'a ne. Muna ganewa malama sai duba time take kai, kowane irin duba time ne. Okay, malam Nana, an ce malam Nana. Muna ganewa, Allah Ubangiji ya dakatar da mu da alkhairi, an ce malam Nana. Ba na yi daren Juma'a. Daren Juma'a yana fara daga Thursday night. Na'am. Wata wai ta ba ilimi ne. Allah ya yafe mana, Allah ya mana albarka, ya wa mazajen mu albarka, ya wa ayyan mu albarka, ya wa gwamnatin mu albarka, ya wa malaman mu albarka. Masu ciki Allah subhanahu wataala ya sauke su lafiya. Ƴaƴan mu Allah ya raya mana su da imani, ya musu albarka. Ya Allah ka san muna da matsaloli, Ubangiji rama, Ubangiji ko Allah ka warware mana matsalolin mu, ka mana albarka, ka sa mu gama da duniya lafiya. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
Malama, daren Juma'a na tace muku Thursday night. Wasu dai na san ba su san me Thursday ba, gaskiyar magana.
Alhamis, daren Alhamis.